Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Ko da yaushe dai mai magana da ku shine Abdul Sa'ad. Ci gaba da bayanai da tutorials akan abubuwan da suka danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. So jama'a, abin da nake so in nuna muku a yau shine yadda za ku yi buy stop and sell stop, wanda zai zama da cewa pending order part 3 Hausa. Yauwa. To shi wannan buy stop and sell stop ɗin shi ma yana da matuƙar amfani, ya kamata mutane su sani a ɓangaren wato cryptocurrency, a ɓangaren wato forex trading. So mutane, wani yana tambaya na bai san yadda ake ana siya ba kuma bai san yadda ake ana saidawa. Ni na faɗa komai, na yi shi daki daki yadda kowa zai fahimci abin yadda yake. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari na nuna muku abin yadda za ku yi shi. Da farko dai za ka ɗauko pair. Idan kana so ka ɗauko pair, ku duba wannan arrow ɗin da na taɓa. Idan kana nan ne, sai ka taɓa wannan arrow ɗin da na taɓa, gashi nan. Za ku ga ina sa muku wannan arrow yana indication ɗin wajen, sai ka zo ka taɓa shi haka. So in ka zo ka taɓa shi, sai ka nemi GBP JPY kamar kowane kalan pair dai a nan. Idan ta zo ma a nan ka ga tana movement, wacce ka ga tana motsi, sai ka zo ka taɓa ta a nan wajajen. Kana taɓawa zai bayyana kamar haka, open chart. So na biyun nan shi za ka taɓa. So idan ka taɓa wannan na biyun, zai buɗe ma shi kamar haka. To in ka taɓa screen ɗin haka, kan screen ɗinka na waya kawai kana taɓa shi, zai baka wannan rubutun. Za ku ga na farko akwai M1, M5, M15, M30, H1. So ya danganta daga yanayin me za ka taɓa a nan. Sai ka zo ka taɓa kowanne kake so. M1 ne, M5 ne ko M15 ne, kowanne ka samu za ka iya wato ka taɓa shi domin ka fahimci abu. So now sai ka koma nan, nan wajen da ake taɓa, nan ne wajen da ake yin buy ko sell. Wannan bidiyon zai sa wanda yake tambaya na ya gane. Wajen nan shi za ka taɓa buy ko sell. So idan ka zo ka taɓa, sometimes idan ka ga wannan wajen bai taɓu ba, pair ɗin da kake kai ba a yi mata buy ko sell, sai ka je ka canja. In kana so ka canja, sai ka je wajen wannan dollar sign ɗin nan, sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. Sai ka neme ta a nan wajajen. Idan account ɗin da na ce ku buɗe ne, za ku ga ƙarshen number yana sa muku B, B kamar wannan ƙarshen number za ku ga akwai B a kanta. To wannan shi ke nuni da za ku iya ku siya wannan pair ɗin ko ku saida ta. So now kun ga wannan ne ma GBP JPY ɗin a ƙarshen ta akwai B. So zan iya siya ko saida. So nan wajajen ya ake yin buy stop. Buy stop mean idan market ɗin ta ci gaba da tafiya, ta ci gaba da tafiya, ta ci gaba da tafiya, ta ci gaba. Kun ga duba gashi nan wani waje yana ɗan tafiyar da wannan prices ɗina. So idan market ɗin ta ci gaba da tafiya, ta ci gaba da tafiya, ta ci gaba da tafiya, ta zo 164.33 ko kuma a ce mun sa 164.047. So za mu yi jotting ɗin wannan wajen 164, bari mu bar shi a nan wajajen haka, 164.114. So za ka yi jotting ɗin wajen 164.114, shine 164.114. So TP ɗinmu kuma kar ku manta muna sa TP. TP ɗinmu shi ma zai zama na a sama wajen ne. Shi da shi ne stop ne 165 point 790. Sai mu yo ƙasa. Stop loss kenan ko? Sai mu ce market ɗin ta dawo 162, 162.793. So wannan shine prices ɗin da za mu sa. Kar ku manta shi buy limit idan za ka yi, idan ba a manta ba a bidiyoyin mu, idan kana so ka yi buy limit, sai dai ya zama na cewa idan kasuwar tana yin ƙasa sai ta zo ta ɗaukan ma buy order ɗinka. So amma buy stop kuma mean idan kasuwa kana tunanin dama ta je against you, then you put this buy stop. Kana sa buy stop ɗin nan, shi kenan kasuwa ta ci gaba da tafiya har ta zo ta cimma burin wannan inda kake da burin kasuwar ta je. Haka shi ma sell stop da abubuwan haka suke. To nan za mu je buy stop, sai mu zo mu sa price ɗin da muka sa, da muka saba sawa, wato ba manta ba shine 164.114.
Stop loss ɗinmu shine na hannun hagu. Kamar ko da yaushe da nake muku magana, 162, 162 point menene lokacin da muka sa point 793, 793. Yauwa, sai nan wajajen shine take profit 165.790, sai ka ce place. Kun ga market is open, mun yi place. Kun ga order ɗin gabaki ɗayansu. Meaning idan kasuwan nan, bari na yi zooming ɗin abun nan ku gan shi da kyau da kyau. Kun ga nan wajajen, kun ga an sa buy stop ɗin, ga prices ɗin su nan. Idan kasuwar ta ci gaba da yin sama, a nan ba a yin buy limit, sai dai buy stop. Idan kasuwa kana so ta je ta ma da kama order ɗin buy, shine ake kira da buy stop. Idan kuma ƙasa kake so da in ta yo ƙasa ne ta ɗaukan ma order buy, shine buy limit. So now idan kasuwar nan ta ci gaba da yin sama, idan ta zo daidai na wajen nan, wajen buy stop ɗin nan, ta zo za ta yi breaking ɗin shi, zai sa kawai buy order da kanshi, zai placing order na buy ba tare da ko ina wani wajen ko ina wasu ayyukan nawa na yau da kullum ko dai ina yin wani abun haka. Da kanshi zai samun abin da ake kira da buy wannan, da kanshi zai entering ɗina market, da kanshi zai shigar da ni cikin kasuwa a fara damawa tare da ni. Ina fatan kowa ya fahimta. To wannan shi ake kira da buy stop ko wato buy stop orders. Sannan kuma idan ya ci gaba da yin sama, zai zo min take profit na ainihin wato wannan kasuwa. Ina fata an fahimta. So wannan wajen shi muke kiran shi da buy stop. Shine idan market ta ci gaba da yin sama. To kun ga a nan ma mutum zai iya sa wannan buy stop ɗin. Tunda wannan kun ga bullish engulfing candles ne suka fara a wajen nan. So idan irin wannan abin ya faru a kasuwa, abin da ake shi ne ana taking advantage na wato buy, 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 buy. To shi sa ni ma na zo na sa buy stop order ɗina a wajajen nan. So insha Allah za mu yi monitoring wannan kasuwa mu gani me zai faru a gaba. So a gaba za mu yi shi ma sell stop. Idan ka zo haka abin yake. Idan kana so ka yi sell stop, kada ku manta za mu zo nan wajajen da nake tatsawa, sai mu je mu samu wata pair ɗin, sai mu je mu ce mata ita ma sell stop. Kun gane? Kamar wannan Euro CHF ɗin, za mu shiga cikin chart ɗinta mu buɗe ta based on daily time frame. Kun gane ai? Based on daily time frame, sai mu zo mu ce we want to mene sell stop this order. Kun gane abin da nake magana ai? So kowanne daga ciki idan kai daidai ne a wajen nan. So ina fatan an fahimta. So ba tare da ɓata lokaci ba, ita ma a nan za mu zo mu ce mata buy stop, wannan sell stop. Meaning idan kasuwan nan ta yo ƙasa 1.0, za mu zo mu sa masu prices ɗin su ko? Tunda muna kan 30 minutes, 1.0, 1.0 29 29 25, 1.02925 shine za mu sa wannan price ɗinmu. To tunda mun sa price, zai zama da cewa take profit ɗin ma zai yi ƙasa ne tunda stop orders ne. Shine zama one, bari mu kai shi nan wajajen. Stop wannan take profit ɗin mai dawo ya zuwa irin nan wajajen. Bari mu sa shi a nan wajajen 1.02554. Sai mu dawo mu ce stop loss. Shi ma ɗin bari mu kawo shi ne 1.03288, 1.03288 Yauwa. So now za mu je mu ce sell stop. Price ɗin kowa ya san abin da muka sa, 1.02925. So stop loss yana hannun hagu, shine 1.03288. Sannan sai kuma wato nan wajajen 1.02554, sai mu place. So kun gani, the order has been placed. Idan kasuwan nan ta yo ƙasa, idan kasuwan nan ta yo ƙasa ta zo nan wajajen, zai mana sell. Yana mana sell, Sai mu taking order ɗinmu insha Allah. So insha Allah bidiyon namu nan zai dakata. Don nan nake cewa sai an jima on trading, happy trading. Waɗanda ba su fahimta ba sai su ƙara fahimta. Sannan kuma ina so muku bayani akan Just Forex. Kowa ya je cikin wato MT4 ɗin shi, ya danna Just Forex cikin wato Google Play Store ɗin shi, ya download ɗin shi, ka zo ka yi register. Kowa ya register. Wajen choose sai ka sa Nigeria, email ɗinka da password ɗinka duk sai ka sa. Musamman muna amfani da wannan. Wannan kuma wajen password ne, kowa ya sa ne abin da yake sawa na ainihin password ɗin shi, ya register. Idan ka yi register, insha Allah zan nuna muku yadda abubuwan suke. Ko da ke bari ma zan tura muku link wanda yake nawa ne, sai ku register da company insha Allah. Wannan nake cewa sai an jima on trading, happy trading. Bye bye.